Akwai wasu 'yan takara da suke yawo suna cewa suna da goyon bayan Nasir El Rufai. Ƙarya ne.
Wannan zaɓe da za a yi shekara ta 2027 zaɓe ne na musamman. Kowa ya fita da fushi, kada ka fita da wasa, ka fita da fushi, ka tabbatar da cewar ka je ka zaɓi jam'iyyar.
Ni ma an ce da ni maƙiyi, saboda haka ni ba maƙiyina ba ne, ni ɗan uwana ne. Kuma da ya ce an miƙo min akushi, to sai ka ƙara tambayarsa, akushin nan da ya saba ci ne aka ƙwace aka kawo nan? To wannan akushi daidai na yi wa al'umma aiki.
Ina sake jaddada abin da muka saba faɗa cewa Kano ce a gabanmu, Kano ce ta ɗaya, Kano ce ta ɗaya. Wannan abin da muke faɗa shine fara sawa Kano a gaba kafin komi, musamman abubuwan da suka shafi namu kanmu kanmu. Wannan shine ginshiƙin tafiyarmu da kuma babban burinmu a wannan gwamnati mai albarka. Zaman lafiya tsakanin ƙabilu da addinai daban-daban a jihar da matuƙar muhimmanci. Don haka yana kira gare ku da ku ci gaba da ba wa gwamnati goyon baya wajen tabbatar da zaman lafiya, haƙuri da juna da mutunta juna baki ɗaya. A ƙarshe,
Tun lokacin da muka ƙare zaɓe na faɗa, na ce idan ba mu haɗa kai ba, to ba za a sake samun demokuraɗiyya a ƙasar nan ba, kuma gashi nan haka ne.
Ku jama'ar Arewa, kada ku zaɓi jam'iyyoyi waɗanda za su kai ku inda za ku wahala. Jama'ar Arewa 'yan uwana, na daɗe a cikin wannan al'amari, na san abin da ake yi duka. Don Allah ku kiyaye abubuwan da jam'iyyoyi suke faɗi, ku yi aiki da hankalinku.
Duk mutumin da ya ƙara kallon mu ya ce a mulkin Bola Tinubu ana yunwa, Allah ya tsine masa albarka. Bola Tinubu ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, ya yi yaƙi yunwa a faɗin Najeriya.
Akan kare Kawu Sumaila shine kake fitowa kake tsine mana albarka saboda mun ce mulkin Bola Tinubu ana yunwa. To mun faɗa, mulkin Bola Ahmed Tinubu ana yunwa a ciki, ana yunwa, mutane suna cikin yunwa, suna cikin fatara da kunci. Allah ya tsine maka albarka in baka sa an maida mu cikin iyayenmu ba. Ka fito kana ƙarya, ko kunya baka ji? Kai kanka da kallon fuskarka da jikinka an san a cikin yunwa kake, yunwa tana damun ka, amma saboda son zuciya talakawa an kai musu shinkafa sun ce ba sa so, sun dawo da ita, shine har zaka zo ka ce wai Allah ya tsine wa mutane.
San kai ta cirewa, amma wallahi haka ba gwamnatin ka, wallahi sai ka yi gwamnati da gyauran Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso. Sai ka yi da masoyan Kwankwaso, sai ka rufe ƙofa da masoyan Kwankwaso, ko kana so ko ba ka so. Alshak mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, mai girma Abba ya maka babban riga da ya ciki da wando. Saboda haka baka gani ba, to muna mai tabbatar maka ba za duk cire-cirenka, wallahi sai ka rufe ƙofa da masoya mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kuma.
Ga APC, ga wata jam'iyya cikin jam'iyyun hamayya. Saboda haka ya zama wajibinka a yadda APC ta ci mutuncin addinin Musulunci, ta yi ƙarya da shi, domin tun da aka kafa Najeriya ba taɓa yin 'yanci da addini irin 'yan APC ba. In kana neman asalin ɗanci da addini, nan ba ɗaya limamin 'yanci da addini nemo.
Ran da duk talakawa sun ka ce wannan lamari kuma sun gaji, wallahi ƙasar nan za a rigi
Rikirkice 'yan talakawa suka gaji.
In ya so mai babu ya zo ya yi.